Labaran ƙasa da na ƙetare.
To labaran an cewar an gurfanar da wanda ake zargi da cinna masallaci wuta nan Kano har ma jikata masallata gaban kotu. Kamfanin mai na ƙasa ya ce Najeriya na gaba da fara haƙo ganga miliyan 1.700 ta ɗanyen mai. Kotu ta ƙi amincewa da buƙatar sauyin da ake tsare da mai sasantawa da 'yan bindiga Tukur Mamu. Sannan a ƙetare, Iran ta yana zaman makoki na tsawon kwanaki 5 cin sakamakon mutuwar shugaban ƙasar biyo bayan hatsarin jirgi da ya fuskanta. Saro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yammaci, fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin 12 ga watan Zulƙaida 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 20 kenan ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran a halin yanzu. Nan gaba kaɗan za ku ji mu da ƙarin bayani kan lamunin da gwamnatin tarayya ta fara bayarwa na karatu ga ɗalibai manyan makarantun Najeriya. Bari so mu shafa kan labaran daga nan gida Kanon Dabo, inda gurfanar da matashin nan mai suna Shafi'u Abubakar da ake tuhuma da banka masallata wuta a kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki a nan Kanon Dabo. Idan za a tunawa, Shafi'u ya cinna masallata wuta a garin Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa lokacin da suke zaka da sallah asuba, lamarin da ya sanadin jakata da masallata kimanin 30, yayin da sama da 15 suka riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma ragowar ke samun kulawar gaggawa yanzu haka asibitin ƙwaro na Murtala Muhammad da ke nan birnin Kano. Ana tumar matashin mai shekara 39 a duniya da ya fita laifin kisan kai, wanda haka ya ci karo da sashi na 336 da mai tanda 47 da kuma mai tanda 21 na kundin dokokin hukunta laifuka na jihar Kano. Bayan karanta masa tuhumar, matashin ya amsa laifin kai tsaye. Daga nan ne kuma mai shari'a Halhalatul Zakariya Ali ya ɗage zaman zuwa ranar 31 ga watan da muke ciki domin bawa wanda ake ƙara damar neman lauyan da zai tsaya masa. To hakan na zuwa ne yayin da wani lauya a nan Kano, Abdulhamid Gyaɗe-Gyaɗe, ya ce kamata a gurfa da wanda ake zargi da cinna masallaci wuta gaban babbar kotu a makon kotun shari'ar musulunci da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da shawara. Ya bayyana hakan ne an hirarsa da Wazo Biya ta cikin shirin daga ɗakin labarai lokacin da yake lokaci kan sanarwar da ake alakantawa da gwamnan Abba, wanda ya ce kamata ya gurfa da shi gaban kotun shari'ar musulunci. Lauyan ya bayyana abin da matashin ya aikata a matsayin ta'addanci, inda ya ce duk da kasancewa al'amarin ya faru ne a masallaci, kamata ya gurfa da shi gaban babbar kotu. A saboda haka sai ya kira ga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta bawa gwamnan shawarar da ta dace. Ta wani ɓangaren kuma, gamayyar ƙungiyar kwadago a Najeriya sun amince su halarci taron kwamitin tsara mafi ƙarancin albashi naira na gwamnatin tarayya kenan, wanda za a gabatar Talata 21 ga watan Mayun da muke ciki. Mataimakin shugaban ƙungiyar TUC, Mr. Etim Okon, shi ne tabbatar da haka yan gana wasu da manema labarai a Abuja. Idan ba manta ba, ƙungiyar kwadago TUC da NLC sun fice daga wajen zaman ganawar da kwamitin tsara sabon mafi ƙarancin albashi ya shirya bayan tayin da aka yi masu na basu naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar kwadagon sun zargi gwamnatin tarayya da gaza ba su cikakkun bayanai da za su goyi bayan tayin da suka yi masu. To a ɓangaren ko, gwamnatin tarayya ta yi yara koma baya kan mataki ta ɗauka na hana miƙa raga matafiyar da harkokin wutar lantarki a hannun gwamnatocin jihohi. Ministan lantarki Adebayo Adelabu shi ne ya bayyana haka a taron masu warwaki na yini biyu da aka shirya, wanda ya mar da hankali kan aiwatar da dokar lantarki ta ƙasa, wanda hukumar kula da harkokin lantarki ta Najeriya ta shirya a can birnin Ikko. Kalaman ministan ya biyo bayan shirin sanarwar da aka fitar kwanan nan kan shirin miƙa ragamar tafiyar da harkar lantarki a hannun jihohi, inda kuma za a yi gwaji kan wasu jihohi da za a zaɓo a matakin farko. Sai dai yayin taron, ministan ya ce gwamnatin tarayya za ta yi aiki sau da kafa dokar da aka shimfiɗa, kuma za ta yi wani abu da zai ci karo da ita ba. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi SAN ya ce ƙarin albashi da kuma alawus da aka alƙalai da sauran ma'aikatan shari'a a Najeriya wani mataki ne na ganin ɓangaren shari'a a ƙasar nan ya zama mai cin gashin kansa.
Fagbemi ya bayyana haka ne yau lokacin da yake gabatar da jawabin sajen taron jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar gyaran albashin ɓangaren shari'a wanda kwamitin majalisar dattawa mai kula da ɓangaren shari'a da kare haƙƙin adam ya shirya. Ministan shari'ar ya bayyana cewa ƙarin albashin da aka yi alƙalai da kuma ma'aikatan shari'a abu ne muhimmanci wanda zai taimaka wajen inganta harkokinsu a Najeriya baki ɗaya. To shi kuwa jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu ya yi kirarin cewar babu wata kotu a Najeriya da za ta yi masa shari'a saboda dalilai na kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dokokin ƙasa da ƙasa. Nnamdi Kanu ya ce sashi na 3 ƙaramin saki sashi na 3 fa na dokar yaƙi da haramta ayyukan ta'addanci ta shekarar 2022 ta hana kowace kotu a ƙasar nan yi masa shari'a, ko duk kotun da ta yi yunƙurin yin haka ta aikata ta'addanci. Biyo bayan korar buƙatar neman ba da shi beli da kuma sauya masa inda aka tsare da shi a hannun DSS da babbar kotun tarayya ta a yau Litinin. Nnamdi Kanu ya bayyana wa 'yan jarida harabar kotun cewar dokar yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan ta haramta ya masa shari'a a Najeriya. Ya ce dokar ta bayyana ƙara cewa ba za a iya masa shari'a a kowace kotun Najeriya ba. An yi watsi da buƙatar da Muhammad Tukur Mamu, wanda ake zargi yana shiga tsakani domin sasantawa da 'yan bindiga, ya shigar da yake buƙatar a fitar da shi daga hannun hukumar tsaro ta DSS amma da shi zuwa gidan gyaran hali na Kuje da ke tsakiyar birnin tarayya Abuja. Mai shari'a yawa ko na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya amince da masu ƙara kan cewa bai kamata amince da buƙatar Tukur Mamu gabatar ba, duba da yadda fursunoni ke arcewa daga gidajen gyaran hali. Mai shari'a ya kowa hukuncin sanar ya umarci Tukur Mamu da ya kasance a hannun hukumar tsaro ta DSS a lokacin da ake gwada. Hakan dai na zuwa ne yadda asun kula da shirin ya bayyana cewar ɗalibai da ke makarantun da suka ɗora bayanansu kan shafin ne kaɗai za su iya neman lamunin karatun. Shugaban asusun Hakintin da Sauya shine ya bayyana haka a yau yayin wani taron ƙara juna sani kan manhajar gudanar da shirin da aka shirya manema labarai a Abuja. Ya ce ɗalibai miliyan 1.200 daga manyan makarantun gwamnatin tarayya ne za su amfana da kasan farko na wannan shiri. Kuna ku ya tsokaci kan wannan labarin yanzu yanzu a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Tsohon shugaban ƙasa Feza Goodluck Jonathan ya kira da samu maslaha rikicin siyasa da ke faruwa a cikin jihar Rivers. Tsohon shugaban ƙasar ya ko buƙaci gwamnan jihar Sim Fubara da kuma ministan birnin tarayya Abuja ya muke da su yi aiki tare. Jonathan ya bayyana haka ranar Litinin ɗin nan ya ƙaddamar da titin Trans Calabar a jihar. Tsohon shugaban ƙasar ya da cewa yana yawan saɓanin da ake samu tsakanin gwamnati da kuma waɗanda suka gada ya zama ruwan dare a Najeriya, inda ya ƙara da cewar yin haka ba zai haifar da ɗa mai ido ba ga mabiyansu da kuma al'ummar jihohin da abin ya shafa. Rundunar tsaro ta Civil Defense ta kama wasu mutane tara da ake rigi da satar mai a wata haramtacciyar matatar mai da ke cikin wani ƙungurmin daji da ke kan iyakar jihohin Rivers da Abia. Jami'in hulɗa da jama'a nan da Babawale Afolabi shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Kamen ya biyo bayan gano wata haramtacciyar matatar mai da aka samu ranar Asabar ɗauke da lita sama da 100,000 da aka sani daga wurin da ke ƙaramar hukumar Ece a jihar Rivers. A lokacin da yake holan mutanen da ake zargi 'yan shekara 20 zuwa 53, an zarge su da satar ɗanyen man da suka sato daga bakin rijiyar man da su fasa. An kama wata malama mai shekara 30 a duniya a makarantar Landmark a yankin Mabaku da ke karamar hukumar Akwa ta Arewa da ke jihar Anambra mai suna Fen Wonke, sakamakon yi wata ɗaliba shekara 8 dukan kawo ƙara sai da ta suma. Kwamishinar ilimi ta jihar Ngozi Chuma Ode ta bayyana haka a ofishin ta lokacin da take ganawa da manema labarai. Har ma ta ce gwamnatin jihar ta rufe makarantar har sai baba ta gani. Chima Ude ta kara da cewa ta san maci mai makarantar da wadda ta aikata laifin kenan malamar domin su yi ƙarin haske kan abin da haddasa wannan tashin tashina. Mutane huɗu na fuskantar shari'a gaban babbar kotun Onitsha mai lamba ɗaya da ke zamanta na can jihar Anambra a kan hannunsu kenan da ake zargi da yin garkuwa da mutane da kuma kisan wani basarake na Ogwanicha da ke karamar hukumar Ogbaru da ke jihar Anambra, Oliban Naji. Rahotanni sun bayyana cewa an yi garkuwa da Naji a ranar 15 ga watan Nuwambar 2021 lokacin da wasu 'yan ta'adda suka je fadarsa tare da sanya wuta, inda suka ƙona motoci huɗu tare da tafiya da basaraken, kuma har yanzu ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba.
A wata takardar caji da aka yi masu wanda wakilin mai gani a yau, lauyan gwamnati ya zargin cewa waɗanda ake zargin a ranar da kuma wurin yayin da suke ɗauke da muggan makamai sun sanya wuta a gidansa da kuma wasu gine-gine da ke mallakar basaraken. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar ceto iyalan mayaƙan Boko Haram 387 daga dajin Sambisa. Mutane 387 da suka ƙunshi maza da mata da kuma yara. Jami'an da haɗin gwiwa na shiya ta ɗaya na arewa maso gabas ne suka ceto su na sumamai da suka ƙaddamar. Ƙarƙashin jagorancin Birgidiyar Janar Diwa, dakaran sun kuma ƙwato ababen hawa da wasu kayayyaki da 'yan ta'addan suka ƙwace daga rundunar sojin ƙasa a lokacin da matsalolin tsaro suka yi ƙamari a Najeriya. Da yake tarbar jami'an rundunar a hanyar shiga dajin Sambisa, kwamandan dar Abubakar Haruna ya baiwa 'yan ta'adda zaɓin ko su miƙa wuya ko su fuskanci kisa sakamakon an lalata dukkanin sansanin su. To shi kuwa tsohon ministan kwadago kuma shugaban bankin First Bank Ajibola Afonja ya mutu yana ɗan shekara 82 a duniya. Wata majiya daga iyalansa ta bayyana cewar marigayi Yarima ne daga jihar Oyo ya mutu a daren ranar Lahadi a asibitin jami'ar Ibadan da ke jihar Oyo. Shi da shugaban rukunin daraktocin First Bank kuma naɗa shi a matsayin ministan kwadago a lokacin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan. Gwamnatin jihar Kogi ta umarci mutanen da ke da zama a harabar filin wasa na Confluence da ke jihar Lokoja da su gaggauta tashi kenan nan da kwanaki 14. Kwamishinan matasa da wasanni na jihar Mr. Monday Anyabe shi ne ba da wannan umarni a yau lokacin da ya jagoranci ta tawagar mutane domin duba yanayin yadda aka lalata filin wasan da ke Lokoja. Anyabe ya bayyana damuwa kan yanayin yadda aka lalata filin, inda ya bayyana haka a matsayin abin damuwa, kuma alƙawarin cewa gwamnati za ta duk mai wajen hukunta dukkan waɗanda aka samu da aikata laifin. Kwamishinan ya kuma umarci dukkanin waɗanda ke zama a filin wasan da su tashi nan da sati makonni 2 mai zuwa, in ko ba haka ba za su fuskanci fushin hukuma. To nan Kano, 'yan sanda hotel ɗin Bristol da ke nan Kano inda ake gwada taron majalisar ƙungiyar ECOWAS karo na shida ranar Litinin sun hana 'yan jarida kenan ɗaukar yadda ake gwada taron. Wasu daga cikin 'yan jaridar sun hada da na jaridar The Punch, The Daily Trust da wasu 'yan jarida waɗanda suka je hotel ɗin domin ɗaukar taron da yake domin ɗaukar taron kenan, wanda ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke gadon babbar ƙofar shiga hotel ɗin ya hana su shiga wannan waje. Ɗan sandan wanda ya sa suka sha jira, amma kuma da ƙarshe suka ta yin jira kenan ba tare da an bar su sun shiga wannan wuri ba. Bayanai dai sun nuna cewa taron majalisar ƙungiyar ta ECOWAS an bayyana cewa za a gudanar da shi a wani hotel da ke nan kawai na Bristol kenan tsakanin ranakun 20 zuwa kuma 25 ga watan Mayun da muke ciki. Yan jarida sun sha alwashin cewa ba za su ɗauki labarin abin da zai faru a wannan taro ba. To da kuwa ƙungiyar tarayyar Turai ta ba da umarnin janye wani man gyaran fatar jiki mai suna Caro White Skin sakamakon haɗarin yin amfani da shi. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ƙarin haske kan sanarwar ta wallafa a shafin Twitter a yau dangane da yin amfani da wannan man gyaran fata. Hukumar ta NAFDAC ta bayyana cewa man gyaran fatar bai cika ƙa'idoji da kuma dokar hukumar ba, sannan kuwa ɗauki da wani sinadari mai suna Kojic. Hukumar ta buƙaci al'umma da su guji yin amfani da shi. To agogo na cewa ƙarfe 7:14 a ƙaramar hukumar Albasu da kuma Takai a nan Kano, 6 kenan da mintuna 14 agogon GMT da Ghana. To labaran ƙasa da na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku bibiyar ma shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1.
Maraban ku. A ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Congo ta yi Allah wadai da yunƙurin juyin mulki da aka soyewa shugaban ƙasar Felix Tshisekedi. A wata sanarwa daga ma'aikatar labarai ta ce an kai harin ne don tarwatsa ayyukan hukumomin ƙasar. Da yake bayyana mamaki game da yunkurin da aka yi na juyin mulki da safe na Lahadi, wani mazaunin Kinshasa, Didier Tsinzu, ya ce Congo dai ƙasa ce mai demokuraɗiyya kuma za a lamanci juyin mulki a cikin ta ba kowane lokaci. Sauran gwamnatin ta bayyana Christian Malanga, wanda ɗan siyasa ne da ya bar ƙasar a karan kansa, a matsayin wanda ya shirya juyin mulkin da bai samu nasara ba. Kusa dai fadar White, fadar gwamnatin Congo kenan, bata ce uffan ba game da wannan al'amari. A sauran sassan duniya kuwa, Iran za ta zama makoki na tsawon kwanaki da wani ɓangare na alhinin marigayi shugaban ƙasar ta Ibrahim Raisi, wanda ya mutu a ɗarin jirgi mai saukar ungulu a yankin gabashin Azerbaijan. Jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei shi ne yasar da haka yau lokacin da yake miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar ƙasar. A wani ɓangaren kuma, naɗa babban mai tattaunawar ƙasar akan makamashin nukiliya Ali Bagheri a matsayin ministan harkokin wajen Iran. A magana da an gwamnatin ƙasar, Ali Bahadori Jahromi shi ne ya sanar da naɗin nasa a gidan talabijin na ƙasar. Ya kuma ce ƙasar za ta kwashe kwanaki 5 kenan tana zaman makoki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci, yanzu haka Najeriya na gab da fara haƙo ganga miliyan 1.700 da ɗanyen mai kenan a kowace rana. Shugaban kamfanin sarrafa albarkatun man fetur na ƙasa Mele Kyari ne ya bayyana haka. Kyari, wanda ya bayyana haka ƙarshen mako yayin da yake gabatar da jawabi a gaban taron masu ruwa tsaki na ƙungiyar masu haƙar man fetur. A cewar sa, an samu ƙaruwar yawan man da ake haƙowa zuwa ganga miliyan 1.700 saɓanin abin da ake samu a watan Afrilu, wanda ya kama ganga miliyan 1.28,000. Ya ce ɗanyen man da ƙasar nan ke haƙowa na raguwa sakamakon satar ɗanyen mai da fasa bututun mai, inda ya bayyana buƙatar da ke akwai na yaƙi da matsalar rashin tsaro a ɓangaren mai da kuma iskar gas. Ta wani ɓangaren kuma, farashin tattasai da tumatir na ci gaba da ƙaruwa sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta a nan Kano. Wani mai sayar da tumatir a kasuwar 'yan Kano mai suna Musa Bilkadir Yawa ciki, yayin da ya zanta da wakiliyar mu Aisha Muhammad, ya alaƙanta tashin goron zabin da kayan ke yi da yanayin zafi. Zuwa ciki ya ce farashin tumatir tattasai sun zarta na albasa a halin yanzu, inda ake sayar da buhun tattasai kan naira 75,000 zuwa 80,000, yayin da kwandon tumatir ake sayar da shi kan naira 55,000 zuwa 70,000. Ya koka kan yadda lokacin ba mai sayan kayayyakin yake yin sayan sama da buhu 10 a lokaci ɗaya, amma a halin yanzu sun koma siyan buhu biyu zuwa uku, kasancewar ba ɗanyu ba ne kamar da ake buƙatar su a kowane lokaci, kamar yadda ya yi ƙarin haske.